Rubuce a cikin manufarta kuma ta tsayu a kai. Don kasancewar mu a nan shi ma evidence ne na cewar mun haɗa irin waɗannan jinsunan gaba ɗaya a nan zauren, ba tare da la'akari da irin waɗannan bambance-bambance da ke tsakaninmu ba. Na biyu, tun da yawancin membobin Zumunci Development Forum matasa ne, akwai abubuwan da matasa ke yi waɗanda ni a ganina ba daidai ba ne. Matasa su ne ƙashin bayan duniya. Matasa in ba sa nan, duniyar ma ba inda za ta je. Matasa sai da su ne komai ke iya yiwuwa. Shi yasa Bature ya ce ku, you are strong, you are agile, kuma ku ne kuke da future. Saboda mutumin da ya kai shekaru 50, ba na tunanin a future shi, duk da cewar ƙaddarar mutuwa a hannun Allah take, amma future yaron da yake shekara 15, shekara 25, shekara 32 ya fi zama a viable da na mutumin da yake shekara 50. So matasa, dole ku ne future. Ku yi amfani da wannan dama da kuke da shi na ƙarfinku, na kaifin basiranku, na iliminku, na abin da kuka koyo a makarantu da wajajen sana'o'inku. Ku bar ɓatanci ga kanku da wasunku a social media. In ina karatu a social media, ina kuka wani lokaci game da yadda matsayin da matasa ke ɗauka. Sai ka ga matashi wani ya yi maganar da ma bata shafe shi ba, amma farkon abin da zai yi shine ya yi ashar kawai, bai ma san mutumin ba, sai ya yi zagi ko kuma ya yi wani ɓatanci wanda kai kanka za ka yi tunanin me ya haɗa shi da wannan mutumin da aka yi ma ɓatanci. Matasa, akwai buƙatan ku kawo tunaninku waje guda. In har za ku hau wannan social media, to ku hau social media da tunanin cewar za ku yi zumunci ne, kamar yadda sunan wannan ƙungiyar take, da kuma kawo ci gaba tsakaninku da sauran mutane da suke sassan duniya, ba wai ɓatanci ko raba kawunan mutane ba. Matasa za su iya amfani da wannan kafa ta sadarwa a inda suke su haɗa zumuncin da ke tsakaninsu. Bari maku misali da wannan abin da yake faruwa a Kaduna da 'yan jami'a. Abin da na yi tunani da na ga yaran nan suna ta protest a hanya, 'yan sanda na biye da su, suna wahala, ana zagin su, sun yi sa'a ma ba a sa 'yan banga suka yi faɗa da su ba. Sai na ce, to me zai sa da a ce waɗannan matasan maimakon su yi haka, me yasa ba su zauna ba kowannensu a inda yake, su yi generating hashtag tun daga ƙungiyarsu ta ƙasa, wato National Association of Nigerian Students, yadda shugaban NANS na University of Lagos, shugaban NANS na University of Nigeria Nsukka, shugaban NANS na Federal University of Technology Yola, shugaban NANS na kowace jami'a, na kowane polytechnic, na kowane College of Education, a ce sun ba da pressure daga inda suke a social media har duniya ta ɗauka ta hanyar social media, maimakon su ɗauki wannan hatsari na bin tituna, bayan ma 'yan uwansu da suke Zaria ba su zo suka mara musu ba, 'yan uwansu da suke Kafancan ba su zo suka mara musu ba, balantana waɗanda suke Lagos ko Enugu ko Ibadan ko Nsukka. To irin wannan tunani ya kamata matasa su. Ni ina roƙonku matasa, ku tsaya ku dubi yadda duniyar ku take. Duniyar ku ta riga ta canja, kuma ba za a taɓa komawa yadda ake da ba. Duk yadda kuka so, duniyar ku ta riga ta canja. Duniyar ku ita ce ake kira digital. Don haka dole ku nemi ilimi na wannan tafiya, kuma dukkan harkokin da za ku yi, ku yi ilimi a bisa digital, kuma duk abin da za ku yi, ku yi shi ta hanyar digital. Duk mutumin da ya ce yana matashi kuma zai yi tunani irin nawa, to gaskiya ya samu koma baya. Saboda mu a lokacin da muke kamar ku, dukkan abubuwan da muka yi ba mu yi shi ta hanyar digital. Kuma tun da yanzu zamani ya zo, an zo zamani ne na digital.
To dole matasa su tsayu akan wannan sabon tafiya na salon canji da aka samu a duniya. Yanzu gashi ina magana ana ɗauka na a waya. Wallahi lokacin da zan je form 1 a 1980, mai hoto a garinmu shi kaɗai ne, ana ce mishi Ja'oji Ruga, shi ne kawai yake ɗaukan hoto. Wallahi in aka ɗauke ka hoto sai ya kai kwana 7, don shi ma daga nan sai ya kai birni ya wanke hoton. Sannan in ya ba da kuɗin ya ba da hotunan negatives, sai a riƙe, sai a bashi lokacin da zai koma ya karɓo hotuna. To ƙarshe dai in ka je shagon Ja'oji ba zai ce maka ka koma ka karɓi hotonka ba. In kamar yau ka je sai a ce to ka dawo Lahadi mai zuwa, sannan ne za ka samu hotonka. To amma yanzu ko a wannan kyamara in ka ba wannan matashin nan da minti 30 sai ya zo mini da hoto. To kun ga akwai canjin yanayi. Ilimi ne wanda dole ku bi shi, ku yarda da shi. Abin da ya sa na ɗauki tsawon lokaci ina magana akan wannan ilimi na intanet, saboda 'yan arewa kun san an ce mu masu ra'ayin riƙau ne. Abin da mutum ya ga baban shi yayi, shi ma baban ya ga kakan shi yayi, to shi ma ɗan yake son yayi, jikan shi ma shi zai yi. Shi yasa a arewa muke baya-baya a waɗannan abubuwan. To dole mu canza. Yana cikin gudunmawar da Zumunci Development Forum da kuma wasu ƙungiyoyi za su ba kansu, su ba 'yan uwansu wajen kawo ci gaba ga al'ummominmu. Abu na uku wanda ba sai na ja lokacin ku ba shine ƙungiyoyi irin naku akwai buƙatan ku haɗa kai da su. Akwai ƙungiyoyi da suke da manufofi irin naku, akwai ƙungiyoyin da kuka saba a wasu manufofi, amma in kuna son ku cimma wasu abubuwa dole sai kun haɗa kai da wasu ƙungiyoyi, kun yi abin da ake kira synergy, yawa synergy da turanci, abin da ake kira synergy, don ku samu albarkar abin da ake nema a al'umma. In za a ba ku tallafi, in gwamnati za ta yi magana da ku, in aka zo zaɓe ana neman ƙungiyoyi kamar yadda 'yan siyasa ke yi, in kuna buƙatan wasu abubuwa daga gwamnati, duka waɗannan abubuwan za ku same su ne ta hanyar synergy. Don haka Zumunci Development Forum akwai buƙatan ta identifying wasu ƙungiyoyi da suke da manufofi irin nata, ta haɗa kai da su don a samu ci gaba na wannan al'umma. Abu na ƙarshe shine matasa, a ku defining rayuwarku. In kuka lura da yadda tafiyar Najeriya take, tafiya ce mai wuya, musamman a yankin arewa. Ba ranar da mutum zai waye gari nan a arewa ya ji ba a kashe mutane fiye da 20 ba daga yankuna daban-daban. A wani tashin ma ɗaya sai a ce kamar abin da ya faru jiya a Kebbi, tashi ɗaya aka kashe mutane 8 ko 18 ne? Abin nan 80, mutane 80 a tashi ɗaya. To irin wannan abin da ke faruwa a arewa da kuma ire-irensu, kamar garkuwa da mutane don kuɗi. Yanzu in kuka ɗauki yadda mutanen arewa suke a cikin fatarar da muka rayu ciki da irin fatarar da muke fama da shi, in aka kwatanta kuɗaɗen da suka je hannun waɗannan 'yan garkuwa, Allah kawai ya san iyalan da aka talauta. A wani labari da na karanta na waɗannan 'yan jami'an Greenfield da aka sace, ɗaya daga cikin iyayen 'yarsa na ciki, ya sai da gidansa. Ina gani ya sai da gidan ko yadda aka rubuta ko 15 miliyan ya sai da gidan, ya kai masu 14 miliyan, sauran 1 miliyan kuma ya kama haya da shi. To don Allah a irin wannan tsarin za mu ci gaba da tafiya? Banda su ga masifar Boko Haram. Yaro yana zaman gida sai a zo a koya mashi wata aƙida, aƙidar da bai sani ba, amma saboda ruɗi na duniya da Iblis sai ya bi Boko Haram. Sai a ce An yanka mutane 10, har ma a ɗauka a waya ana turawa. A ce sai a nuna Shekau lokacin da yake raye. An ce ya mutu yanzu ba? An ce an kashe shi. Sai da aka kashe shi wajen sau takwas kamin yanzu suka ce an kashe shi. To, Shekau sai ka ga ya ɗaga kan yaro ko yarinya ya sa wuƙa haka, a ɗauka a bidiyo a tura mana. To, na ji wani malami da muke program ya ce a musulunci abinda Annabi ya ayyana game da ran ɗan adam shine da a kashe mutum ɗaya gara a rusa Ka'aba. Ya ce da a kashe mutum ɗaya gara a ce Ka'aba aka rusa. Kaga Ka'aba dai shine Allah ya assasa ko? Kuma duk musulmi dai takaman shi ya je Ka'aba.
Sosai.
Waɗanda suke da gadara cikin mu in suka da a ce musu Alhaji. Ko? To, cewa aka yi da a kashe rai ɗaya gara a rusa Ka'aba. Yanzu mun san adadin mutanen da aka kashe a arewa? To, don haka matasanmu, ku ɗauki matsayi ga mutanenmu. Ku ɗauki matsayi ga mutanenmu ta yadda za a riƙa jin muryoyinku wajen waɗannan abubuwa da ke faruwa da mu. Soyayya tana da kyau, amma a rage soyayyan nan a Facebook, a rage soyayya a Twitter, ko da yake an kore su, a rage soyayya a su Instagram, a riƙa magana akan matsaloli.
Gaskiya ne.
Misali, ya za a kawo, ku riƙa debate a social media, ya za a kawo ƙarshen kidnapping a arewa da Najeriya? Wannan kuɗin makaranta da aka ƙara a Kaduna State, wace hanya za a bi a kawo ƙarshen ma'aikata da ake kora? Ya za a yi a kawo ƙarshen waɗannan abubuwa? 'Yan uwanmu 'yan kudu maso gabas da suke cewa suna son su bar Najeriya, wani irin matakai za a bi na adalci a ce sun zauna a Najeriya cikin lumana ba tare da tashin hankali ba? Yarbawa da suke tada ƙaya kaza kaza kaza, ya za a yi mu haɗa kai da su mu ci gaba, ƙasar mu ta ɗinke? Shugabanni da suke rashin adalci, mutum za a yi kasafin kuɗi na jiha ko na ƙaramar hukuma ko na tarayya, mutum ɗaya sai ya sace duka ya tafi ƙasar waje da su. Ya za a yi a magance waɗannan abubuwan? Abinda matasanmu ya kamata su riƙa tattaunawa kenan a waɗannan shafuka na zumunta. Ba wai a riƙa maganan soyayya, ana maganan ƙabilanci. Wani ya rubuta sunan shi Emeka, ka zage shi ka ce shi Inyamuri ne. Me ya ma? Ko kuma wani Ahmadu ya rubuto, sai wani can daga kudu ya zage shi ya ce ɗan arewa ne. Ko kuma wani ya yi rubutu, Muhammadu Buhari da ya ce ba zai je ƙasar waje jinya ba, yanzu tafiyarsa so kaza, sai a ce kai wawa ne, ɗan PDP. Duk waɗannan ba su ne matsalolinmu ba. Mu riƙa tattauna matsalolin da suka shafi al'umma, matsalolin da suke damunmu, da yadda za mu kawo a ƙarshen waɗannan abubuwan. To, ina ganin ƙungiyoyinmu in suka tsayu akan irin waɗannan matakai, suna da yawan matakan, amma ba mu da lokaci. Ƙungiyoyinmu in suka tsayu akan irin waɗannan matakai, kuma matasanmu suka jajirce ma mutanenmu, aka tsayu akan cewar ba ƙabilanci, ba ƙabilancin yanki, ba ƙabilancin addini, ba ƙabilancin yare, aka tsayu akan cewar matsalarmu matsala ce guda ɗaya. Yanzu don Umezulike bai iya biyan hayarsa ba a Enugu, ko? Ai Umezulike Kirista ne, kuma Ibo ne shi. To in Sirajo a Goronyo shi ma bai iya biyan hayan shi ba a garin Goronyo, don Allah akwai bambanci tsakaninsu?
Babu.
Eh? Ko kuma Adeleke yana zama a Oyo, bai iya biyan kuɗin ɗansa ba ya je makaranta. Jauro kuma yana zama a Yola, shi ma bai iya biyan kuɗin ɗansa ba. Akwai bambanci tsakaninsu? To mahukuntan Najeriya da yawansu ba sa son mu waye, amma matasanmu ku ne ya kamata ku tsaya ku wayar da kan mutanenmu, ku tsaya akan gaskiya, kuma ku tsaya akan abin da yake daidai na haɗin ƙasa da kishi. To in muka yi haka, watakila za mu fara samun ci gaba daga ƙungiyoyinmu, kuma za su fara taka rawar ƙungiyoyi masu ma'ana. To wannan fata nake ma ƙungiyoyinmu a Kaduna da Najeriya da ma Afirka. Allah ya sa mu dace.
Barista El Zubair Abubakar kenan.